Number you are trying to call is currently not reachable. Please try again later.
Ina gajiya?
Ni lafiya.
Alhamdulillah. Na ga an kira ni ne ɗazu, to kuma na bi sai na ga wayar ta mutu, to sai yanzu na sake gwada.
Kira kuma? Anya kuma da wannan layin?
Ƙwarai kuwa.
Wa ke magana?
Sunana Alhaji Ali.
Wani Alhaji Ali?
Ali mai katifa, Alhaji Ali mai katifa.
Ikon Allah.
Na ga an kira ni ne da wayar shi da
Kira kuma? A'a, gaskiya ban kira ka ba. Shukura ce fa.
A'a. Wai Shukura, Shukura ƙawar Zuhura?
Eh, ita ce.
Allah sarki. Iko Allah, kuma kun kira ni da kin kira ni da ɗazu baki sani, ban san ya aka yi ba, kawai na ga kira dai. To kuma na bi kiran sai kuma na ji wayar ne akan shi sa na ce to wani sake kira.
A'a, gaskiya ban kira ka ba, amma ina tunanin ita ce ta kira ka.
Ok, to ba mamaki. To ba damuwa. Assalamu alaikum.
Ni ma na gode.
Assalamu alaikum. Magana ta gaskiya Zuhura, na cika da mamaki ta yanda kika fifita ƙawarki a kaina, duk da kasancewa ta ni ne mijinki, wanda kuma aljanna ki tana ƙarƙashina. Ni ya kamata ce kin bi kuma kin daɗaɗa min, kin kyautata min. Domin tun da kika bar hannun iyayenki yanzu ba ki da sama da miji. A gurina ya kamata ki nemi aljanna. Amma saboda kawai wani sanadi ya sa na dawo gida, wanda sanadin da ya sa na dawo gidan shi kansa a dalilin ki ne.
Kulawa ce kawai ƙawa ta ji ba ta da nutsuwa saboda na dawo gidana ta tafi, shine muka kwana da ke aka kina ta zumburan min baki, kina ta kautan min da kai, kina ta min wasu abubuwa wanda Zuhura ba dan akwai yarda tsakanina da ke ba sai in zarge ki da wani abu mara kyau. Magana fa ta gaskiya kenan.
Ni ma dama ai zargin naka nake yi. To zargi mana, tunda ban san me kake saidawa ba, ban san sana'ar da kake yi ba. Salon ka je ka jawo wata masifa a zo a tattare mu gaba ɗaya a rufe mu.
Me na masifa a cikin harkar kasuwanci? Duk a nema akwai sama da kasuwanci ne? Kasuwanci ne ke haka kika sani. Tun kan na aure ki haka kika sani, kuma bayan na kin zo gidana haka kika sani. Kuma
Ai ban san takamaiman me kake saidawa ba. Kawai dai kullum kasuwa za ka tafi kasuwa. Ban san me kake saidawa ba. Kaga ko ba zai yiwu ina zaune ka jawo wani bala'in a zo a tattara mu ba.
Tufafi nake sayarwa. Kuma ke shaida ce ina baki. Ke ma kina sawa. Kasuwanci na kenan. Abaya, jaka, takalmi, laces, atamfa, shadda su ne sana'ata. Kin kuma sani. Ba ki sani ba. Sai harkata da nake ta kwangila a ofis ɗina. Me laifi a cikin wannan sana'ata? Wai dama Zuhura haka kike?
Kaga, ni fa bana son irin wannan abu. Bana so. Matsayinka daban namijina, ka tsaya a matsayinka na mijina. Ita kuma ƙawata ce, da abin da ya shafi ƙawata da abin da ya shafi ƴan uwana babu huruminka a ciki. Kawai kai huruminka ka bar ni da hurumin ƴan uwana da ƙawayena. Bana so, bana so kawai.
Yanzu kawai saboda na zo da magana gaskiya akan abin da ya shafi gidana, ni da gida yanzu in kawai ganin dama ne nace kawai zan da gidana da rana shikenan sai a ga laifina. Kuma kawai wai shike zuwa ta aurenta na yi za ta zo gidana ta zo ta zauna. Shikenan kawai na dawo dan wani uzuri kawai yarinya ta tafi wai shikenan sanadin fushi kike taimaka waɗannan zakalkalan zakalkalan kalmomin da kika gaggaya min fa jiya da daddare fa suna raina fa suna fa damuna fa suna ta dawo min fa. Kuma har safiya har yanzu biki risina ba, a haka kike biki canja ba.
Kaɗan ma ka gani.
Wannan irin matsayi gare ta da har a sanadina kawai ta yi tafi har ake min wannan al'amura. Sai inda aka hau tana ƙasa. Assalamu alaikum. Shukura, ina gajiya?
An yini lafiya?
Lafiya lau. Ya kuke?
Alhamdulillah.
A do Allah ki yi haƙuri, na kira ki ne ina so zan roƙi wata alfarma a wurin ki do Allah. Wani taimako nake so ki min game da abin da ya shafi ƙawarki. Abin da ya sa kuwa na roƙi wannan alfarma shine na lura da cewa tana matuƙar ganin kimarki. Kuma na ga wani al'amari dangane da ita wanda gaskiya ban taɓa ganin sa ba. Ban taɓa ganin haka ba tun da na aure ta.
Subhanallah, me ya faru?
Daga jiya zuwa yau na ga canjin da gaskiya ban yi tsammani ba daga gare ta. To abin da ya sa a matsayina na mai hankali na tabbata idan na kai ƙararta gidansu to iyayenta za su shiga damuwa. Shine karo na farko da zan fara kai ƙara. To wataƙila idan na kira su zai zamanto ko da wani kira ne sake musu na daɗi za su ɗauka cewar wancan al'amarin ne. To wannan dalilin ya sa na ga cewa bari na fara biyowa ta nan. To Allah ina so ki min wannan alfarmar, ki zo gidana, ni yanzu na fita, ki shiga gidan da Allah ki je ku ɗan tattauna da ita ki ji menene, wataƙila ko akwai abin da na mata wataƙila ya sa ni ba za ta iya gaya min ba ta biyo min ta wancan layin. Ke sai ki ji daga gare ta da Allah yanda muka in yaso alabashi sai na ji.
To shikenan, insha Allahu zan je.
Amma don Allah don Annabi ka yi haƙuri, kuma insha Allahu zan ba ta shawarwarin da ya kamata. In na dawo sai in kira ka.
To na gode ƙwarai. Na gode sosai.
Sai an jima.
To assalamu alaikum warahmatullah.
Ha. Lallai aikina ya fara ci. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ibrahim ke sai a gidan?
Kin ga yanzu ma fa ni dole ce ta kawo ni. Haba dan Allah, ke ma kin san abin da kika yi ai baki kyauta ba.
Mene?
Mijinki ya kawo min ƙararki, abin da kike masa tun jiya iya na jiyan ma bai yi ba, sai da kika same shi da safe kika dinga yi masa. Haba dan Allah, akan me zaki sa namiji a gaba ki dinga masa faɗa kamar wani wanda kika haifa?
Ƙara kuma. To a ina ya same ki ya kawo miki ƙarata?
Ya kira ni a waya, dalilin da ya sa ma na zo kenan. Ban san a inda ya samu namba ta ba, shine na zo in ji ta yaya ya samu namba ta ya kira ni yake kawo min ƙararki.
Shi ya kira ki a waya. To amma a ina ya samu numban ki har ya kira ki a waya?
Ni ma abin da na zo na ji kenan. Tunda ke ma baki san ta yanda aka yi ba, matsar ce ta yi matsa, takurar ta yi takura har ya je ya nemi inda zai samu namba ta. Kin ga dalilin zuwa na ma kenan? Dan Allah dan Annabi duk abin da kike masa ki daina, ni kar ya ƙara kira na a waya saboda ko ya kira ma ba ɗauka zan yi ba.
Amma Shukura, duk abin da nake yi, ke kin san cewa saboda so da ƙauna ke sa nake yi ko?
Na sha faɗa miki ki daina faɗin sabida so da ƙaunar da kike yi min ne, sabida duk so da ƙaunar da zaki nuna min ba kamar mijinki ba. Dan Allah dan Annabi ki daina. Mijinki ya kamata ki nuna wa so da ƙauna da biyayya ba wai ni ba.
Haka ne.
To yanzu duk ba wannan ba. Ni yanzu ina da shawarar da zan baki. Idan kin ɗauka za ku daidaita.
Wace shawara?
Ke kuma sai an faɗa miki? Ba ki iya yin komai da kanki sai abin da aka ce miki.
To ta yaya zan gane ba a ganar da ni ba?
Lafiya lau. Alhamdulillah. To alhamdulillah kin ce in zo kuma dai gashin Allah ya sa na shigo da wuri. Allah ya sa da in ji alkhairi.
Insha Allahu ma alkhairi ne. Kamar yadda na faɗa maka na je ban jima da dawowa ba, shi yasa ma na ce ka zo.
Na'am.
To gaskiya dai na je gidan kuma na yi duk abin da ya kamata. Amma insha Allahu ba za ka ƙara ganin wata matsala ba. In dai irin wannan ce, sai dai wata ba wannan ba.
To kamar ya kuma a ce daga wannan kuma in aka sake ganin wata ai dai akwai dai matsala kenan. Me yake faruwa ne?
Ai na yi tunanin tun ba yanzu ba ka san matsalar ta. To kuma sai yanzu nake gane baka san matsalar ba.
Ban gane ba, wace irin matsala kenan?
Kawai dai.
Shukura, kar me haka da ke. Ai wannan al'amarin amana ce tsakanina da ke tunda alƙawari kika yi za ki taimaka mu. Ko ba haka ba? Kuma duba da cewa irin na lura tana matuƙar ganin kimar ki dan yadda take darajta ki ko ni ban ga alamun na taɓa ganin girmamawa da kulawa irin yadda na ga tana miki ba. To shi sa na ga cewa sai mu amfani da wannan damar ki taimaka min, kuma kika alƙawarin haka. Kuma kiya da ki ce kuma min haka kuma ki Gaba kuma ki da baya. To Allah ki bani gudunmawa.
Ai na yi tunanin tun kafin auren ku an faɗa maka ne. Ashe ba a faɗa maka ba.
A baiwar Allah, kina yi min haka haka. Menene abin nan ne? Ya kamata ban sani.
Ba ta da matsalan fa komai in ba aljanu ba.
Eh? Aljanu?
Iya wannan kaɗai shine matsalanta. Banda haka ba ta da matsalan komai.
Ya kike ba wata matsala? Ki ce aljanu kuma ki ce ba wata matsala. Ga gundumemiyar matsala, rintimemiya. Kina ce min ba wani abun kuma daban. Yo aljanu ai bala'i ne. A ce mutum mace na da aljanu a gidanka baka sani ba. Kuma a ce min ba wata matsala? Subhanallah.
Kawai ni dai shawarar da zan baka, ka ga mai aljanu zai iya yin komai bai ma sani ba. In za ka shigo gida ka dinga sanin da shirin da za ka shigo. Kaga ko irin wajen bacci haka, kaga mai aljanu za ta iya duka ko ta ɗau makami ma duk ba a sanin ta ba. Shine shawarar da zan baka, kawai ka dinga sanin da shirin da za ka dawo gida.
Kenan za ta yin abin da ya fi wannan.
Sosai ma, ni dai kawai shawarar da zan baka, ko in za ka kwanta bacci ka dinga kwanciya kana lura, saboda ka san mai aljanu ba abin da ba zai iya yi ma. Za ta iya yin duka wani lokacin ma ta ɗau makami, duk ba a hayyacinta take ba, kawai dai ka san irin zaman da za ka dinga yi a gidan shi ne, amma ban da haka ba ta da wani matsala.
Ni kan wai a ina ka samu numban Shukura da har ka kira ta a waya ka kai mata ƙara? Oke, ga mahaukaciya ka bari in ta hauka na ina ma magana ka yi banza da ni ka ƙyale.
Zura. Zura, Zura. Tsaya mana.
Ni ka ƙyale ni, gida zan tafi, na gaji, na gaji, ka ƙyale ni kawai.
Haba Zura, kar ki min haka.
Ba zan iya ba, gida zan tafi.
Dan abu dan abu dan kankani sai ki ce sai kin tafi gida. Mene miki Zura? Dan Allah ki zauna, ki zauna mu karasa maganar nan. Kar ki tafi ki bar ni. Ya za ki tafi ki bar ni a gida ni kaɗai Zura? Ai bai kamata ba.
Wace magana za mu ƙarasa? Ai mun riga mun gama magana, ni tafiya zan yi, ba zan iya ba.
Zura, kar ki min haka Zura. Ki dan ɗaga min ƙafa ko yaya. Ki daure do Allah. Kar ki tafi. Zura, ki yi haƙuri ki koma. Zura. Wato Shukura, yau baran-baran muka yi da baiwar Allah nan. Da zancen da nake miki ma yanzu haka Ina kyakkyawan zaton ba ta gidana.
Na shiga uku. Tana gidansu fa ka ce. Kuma ka bar ta ta tafi?
To ya zan mata? Kina kallo da inda nake fama. Ya za ka dinga fama da mutum kana ta gaya masa shi kuma yana zillewa da na faɗa mata abu na fita na da ta sake warware shi tana ta yin abin da ta ga dama. To ba gwara ni ban huta ba?
Ka huta fa ka ce, kana nufin ka gaji kenan.
To ya ba zan gaji ba? Fi sabilillahi mutum mai aljanu kuma ya ringa maka abubuwa ire-iren waɗannan gurin irin waɗannan abubuwan, ta ya za ka samu nutsuwa? Me laifi na a cikin lamarin nan?
Haka ne. Amma a tunanina kamar mun samu dama da za mu yi amfani da ita, insha Allah in ta dawo za ka ga komai ya yi daidai. Akwai wani magani da tun tana budurwa muke zuwa mu anso da mamanta. To idan aka turara, insha Allah komai yana daidaita. Zan je in anso sai in zo gidan naka in turara.
To yanzu kenan kina nufin tare za mu tafi?
A'a gaskiya ka san yanzu fa kiwon mutum ake ba dabba ba. Yanzu a ga ta fita kuma mun dawo tare abin sai ya zama abin magana. Zan je in na anso sai in biyo ka a baya.
Shikenan hakan ma yayi. Yanzu zan jira ki a gida insha Allah.
Ka jira ni insha Allah ba jimawa zan zo.
To na gode shukura.
Ni ma na gode.
Sai na ganki to. Assalamu.
Wai maganin aljanu. Cap. Ai wallahi kai zan magance. A kan me zan bari wannan damar ta suɓuce min? Wallahi farraƙu zan muku mai zafi ma kuwa. Wallahi kai da ita da dawowa gidan nan insha Allahu har abada. Kai kuma sai ka zama nawa.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shukura ki ƙaraso? Allah ya sa an dace.
An dace insha Allah. Oh, ikon Allah. Yanzu idan ni ce a cikin wannan gidan ai ko aljani bai isa ya fitar da ni ba.
To ai al'amari ne na Allah. Ga shi duk girman nasa da kyansa kuma dai ana iya fita ɗin daga ciki.
Ai kai ma tun farko rashin bincike ne. Duk 'yan matan da suke son ka, ikon Allah kai kuma sai ka ji kawai sai Zuhura.
A'a to ai ni Zuhuran na gani, ni ban san da masu sona ba. Ita tunda tana sona ni ma kuma na ga ina son ta muka daidaitu. Ni ai ba za a ga laifina ba ko?
Ai kuwa dai akwai da yawa ko a cikin ƙawayen mu ma.
To ai ni ban san su ba. To kin ga yanzu misali ai yanzu ne ma ake da dama da za a iya yin hakan tunda kin ga ita ta fita ba shi kenan ba, yanzu sai in maye gurbi tunda dai ni ba zan iya zauna ai ban da aure ba, ko ba haka ba? Ke tunda kin san sa ai da kin min bayani.
Ga wata a nan ma.
Eh, a nan maƙota ko kuwa yaya?
Ga wata a nan ma.
Wata mai aljanun kuma?
Wacce take son ka mana.
Wa kenan?
Ni mana.
Ke kuma?
Nan ma ga wata masoyiyar taka.
Zuhura. Tabbas ke shaida ce ina matuƙar ƙaunarki kuma soyayya ce ta tabbatar da aurena da ni da ke. Duk da cewa kafin na aure ki ba mu ɗauki wasu lokuta masu tsawo na fahimtar juna ba. Amma a shekaruna a hankalce na tabbatar da cewa da amincewarki aurena da nake tabbata. Kuma kowa ya ce da ni ba kya sona na san ƙarya yake. Kuma iyayena kin san ina yi na ga na baki gudunmawa na kyautata miki daidai gwargwado daidai ƙarfina. Na yi iyakacin ƙoƙarina na ga cewar ba ki da wani abin buƙata wanda wani ne zai miki shi daga waje ba ni ba. Hakan ya sa na mai da kaina can ƙasa-ƙasa. Nake ta ƙoƙari na ga cewa koyaushe na sami miki abin da kike so. Kuma ni ma Allah ya shaida da lokacin da na aure ki zuwa yanzu kullum kina iyakacin ƙoƙarinki kiga kin kyautata min kuma ki mun dukkanin wani al'amari da yake na soyayya. Kuma ina fata mu ci gaba da kasancewa tare da ni da ke a rayuwa har tsawon wani lokaci. Amma abin mamaki Sai gashi cikin kwanaki 2 kawai yanayinki ya canja. Wannan ya sa na yi aiki da tunanina, na gane cewar abin da nake gani a zahiri gaskiya ba shi ne sanadi ba, akwai wani abu a bayansa. Kuma da na fara gwadawa daga jiya zuwa yau, na tabbatar da cewa cikin ƙwaƙwalwarki aka shiga aka yi miki aiki, amma ba ƙwaƙwalwarki ce take aiki a tare da ke ba a yanzu. Har yanzu a zuciyarki akwai sona, akwai kuma ƙoƙarin kyautatawa. To amma an wayi gari har kina iya ɗaga murya a kaina a sanadin ƙawa, wanda iyakacinki da ƙawa kafin ki aure ne. Ba ta da buri da ya wuce ta ga ta samu abin da ke ma kika samu. Abin da kuka kasa ganewa kullum shine daga lokacin da ƙawa ta tsalla ta shigo gidan da kike rayuwa, ta tabbatar da cewa kin samu wata ni'ima, to daga lokacin hassada ta riga ta gama kama zuciyarta, amma ke ba za ki sani ba. Za ta yi amfani da iya dabarun da take da su gurin yadda za ta ga ta ruguza miki al'amuranki, ta ga ke ma kin dawo kamar ta. To amma ba za ku gane hakan ba farat ɗaya. Shi sa ne amfani da wannan damar na tsaya na bincika, na gano inda al'amarin yake, nake so in saka ki a hanya. Wannan ƙawar da kika ɗauka cewa ba ki da kamarta, wadda har a sanadinta muke samun saɓani da ke, tabbas sanda nake miki ya ninninka na tafiye da zatonki. Kuma idan har kina da tantama akan haka, ki bani dama don Allah da ni da ke za mu gwada ta, saboda na je gurinta abin da ta gaya min na yi bincike na tabbatar da cewa ba gaskiya ba ne. Amma abin da ta faɗa akan ki za ki yi mamaki a ce wannan masoyiyar taki ce ta faɗi wannan al'amarin. So da haka don Allah ki yi haƙuri, ba aibata ta nake ba, amma ina mai tabbatar miki da cewa akwai abin da take da buri a kaina kuma a kanki. So da haka ki bani wannan damar mu yi wani gwaji da ni da ke, insha Allahu za ki ga abin da nake nufi zai fito fili kuma kowa zai gane. Amma tabbas idan a baya ta so ki lokacin baki da aure, yanzu babu wannan soyayyar, yanzu akwai hassada a cikin zuciyarta game da ke. So tana baƙin ciki da ni'imar da Allah ya miki. Kuma ba ke kaɗai ba ce, dukanku haka na iya faruwa da kowa. Da haka alaƙar ƙawa daban, alaƙar miji daban. Kuskure ne mace ta yi aure kuma a ce wai ma ƙawarta ta shigo gidan mijinta kuma ƙawar ta fi mijin kima. Ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. Na sani akwai maza marasa kirki wanda suke munana matayensu, wanda za ka ji har gwara almajirin gidansu ko yaron da suka taɓa mu'amala a makaranta ya fi shi mutunci, saboda wataƙila shi akwai tausayawa. To amma akwai namiji mai tausayi kamar ni yadda nake rayuwa da ke, kin tabbatar da haka, kin san ina son ki kuma ina tausaya miki. Me yasa za ki bari wata ta shigo cikin rayuwar aurenmu da muke fatan mu je aljanna tare kuma ta rusa ta? Saboda biyan buƙatar ta, wadda idan kika ji na tabbata ko kalanta ba za ki so ki ƙare ba. So ki yi haƙuri, ki bani wannan damar. Ni na yadda zan iya rayuwa da ke a duk yanda kike, matuƙar ba fita kike daga addini ba. Kuma na san kina so na, ne miki wannan uzurin. Ki bani dama daga nan zuwa gobe duk abin da na saka ki ki yi, ni ma zan yi abin da zan yi insha Allah. Za ki gani da idonki, ki za ki yanke hukunci ba ni zan miki hukunci ba insha Allah.
Shikenan ba damuwa. Allah ya kai mu gobe lafiya. Allah ya sa muna cikin masu rayuwa zuwa gobe.
Amin ya rabbal alamin.
Kai ma abin da na yi ma ka yi haƙuri ka yafe ni.
Ba ku ni na yafe miki.
To na gode.
Allah ya miki albarka.
Amin. Munafukar banza, munafukar wofi. Duk yadda nake da ke ni zaki ci amanata. Wallahi Shukura kin ji kunya. Ki rasa wanda zaki bi sai mijina.
Ai kafin ki ga laifina ki fara ganin laifinki. Wani ya ce ki dinga sakin baki, kowa ya zo ki ce ga abin da mijinki yake masa, yake miki. Ai idan ni ban ce ina son shi ba, wata za ta je ta ce tana son shi, kin ga ai ƙwara ni.
Allah rufe min baki, munafukar banza, munafukar wofi. Ni zaki kalla ki ce min wai ke ƙawata ce? Dala fice min daga gida. Ki fita na ce! Fice min a gida da Allah. Daga yau mun raba hanya, babu ni babu ke, ko a hanya kar ki nuna kin sani.
To sai me?
Fice min a gida.
Ashe dai kina kishi na.
To ce maka ne bana son ka da zan ƙi yin kishin ka.
Alhamdulillah, kin ga dai ga amsa ta fita, kin gani da idonki. Shi yasa da na miki wancan bayani na ce to ki zo ki auna, gashi yanzu kin gani.
Haka ne, ni Shukura za ta ci wa amana.
Yanzu ba ke kaɗai ba ce, duk wadda ta yi abin da kika yi haka za a yi mata. Yanzu dai kin shirya wata ƙawar ta zo ki kula da ita ki kai ta kan gado ko a ni ɗin ne dai?
Kai kaɗai ne daga kai ba ƙari.
Alhamdulillah. Gani gawa ne ya ishi wani tsoron Allah ko?
Tsoron Allah tabbas.
Gare ku mata. Allah ya sani kishin ku yasa na yi wannan fim saboda an ƙara zaburar da ku. Akwai ire-irensu da yawa wanda na tabbata idan kun kalla za ku gane haka ake an yi wa wasu, wasu ana shirin yi musu, to ya zama izina.
‘Yan uwana a kula, ƙawaye babu amana. Babu amana. Allah ya tsare mu gaba ɗaya.
Tsakanin ki dai da kawai ki dai a waje, amma in kin yi aure a ba miji hakkinsa, a kula, a ba shi dama, gaskiyar magana, saboda waɗancan duk da kuke gani abin da ita Shukura ta faɗa gaskiya ne. Ba kina ta faɗa ba kina ce mijinki ne miki kaza ne miki kaza, daga sanda kike ta faɗa waɗannan abubuwan miji na min kaza na kaza na kaza, to ita fa kawai sai ta ji cewar fa ba fa ke kamata a yi ba, ni ya kamata a yi ba, sai hasada ta shiga. Ko ba haka ba ne? Dawo to kina ina ga muguwar can. To me saƙonki ga masu kallo?
Saƙona shi ne a yi ƙoƙari a kiyaye. Kun san dai babu kyau kuna ɗaukan ƙawaye da ‘yan uwa suna hawa kan gadon mazajen ku. Kun san babu kyau, amma majority abin da mata suke yi yanzu kenan. Da ƙawarta ta zo ko ‘yar uwarta sai kaga ɗumi-ɗumi an shige an ɗaki har kan gado. Kun san dai babu kyau, don Allah don Annabi a kiyaye. Ko ma me za a yi mutum ya tsaya iya falo ko ya kuke da shi ko me za a yi dai iya falon nan shine nasu. In kika ga yara ne ma ko inda ba su da muhimmanci, je ki shimfiɗa tabarma a waje ku zauna da su, shikenan fa rayuwa. Aure kika zo, ibada kika zo, ba wai tara 'yan mata da ƙawaye da 'yan uwa a gidan mijinki ba. Wannan ma zai baki matsala da mijinki. Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbal alamin. To saura hadimi. Eh, saura mai ɗaukan hoto.
Sai ya yi bayani, eh?
Shine ba ku gan shi ba.
Sabida haka ba kuma maganar fa Shukura gaskiya ne. To, dama haka dai ake. Ki saki baki, ki saki jiki, ki ta gaya ƙawa mijinki kaza, mijinki kaza. To ita fa wannan abun take nema ba ta samu ba, ke kika samu. Za ta yi wuf da shi, ta yi waje da ke. Yauwa in kika sake, ta miki sake da babu ruwa. Amma ku yi sai ku riƙa ɗaukar wai ƙawaye har sun fi ma mazaje.
Sai ki gana buɗa.
Dan ƙawa ta baki shawara miji ya baki ki ƙi ɗaukar ta mijin ki ɗau ta ƙawa. Da yawa ana haka. Ko miji ya hana ki abu ki ƙi hannuwa amma ƙawa ta hana ki ki hannu. Ko da yake ko da ma haka ne masu hoto ma sarrafa ku suke fiye da mazajen ku.
To ina fata dai an fahimci inda saƙon nan yake, kuma ƙofa a buɗe take ga lambobin waya da muke sakawa ga duk masu neman ƙarin haske dangane da ire-iren waɗannan shirye-shiryen, ko wanda yake da wani labari da ya danganci irin haka, to a wannan kafa za mu ci gaba da kawo sun Allah domin dai a ci gaba da amfani da al'umma insha Allah.
Umarni ba musu.
A ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen fina-finan kamfaninmu na ARA Movies wanda ni Ali Rabi'u Ali Dadi nake jagorantarsa. Inda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, inda muka yi daidai kuma Allah ya haɗa mu da mu da ku masoya a cikin ladan insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba? Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa.
ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama ka in ka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka ne.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je.
Ku taho mu tafi.
In za ku je Biz